Yau dai cewa ne bar ku gani in tashi in haɗa ɗan jariri na sabulun wanka. Take a nan ku na maza na tashi na fita na siyo sabulun salo, na siyo anaconda, sabulun mastaleta, na siyo na man a afuwan nan nonon akuya, na siyo sabulun zaitun, sannan kuma na siyo na aloe vera. Sannan na siyo tagargade, sai na kuma siyo garlic powder, ma'ana garin tafarnuwa. Kafin ka ce mi wannan sabulu daga baki ɗaya na ɗauki abin gurza kwakwa na gurje shi ga baki ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya daga cikin su. Na manta daga ƙarshe dai ban sa muku habbatu sauda ba, amma akwai garin habbatu sauda a ciki. Domin ku jariri ne za a riƙa yi wa wanka ba komai ba, kuma ba a sanya sabulai wanda suke masu zafi. Kamar yadda kuka gansu, wanda za su amfanar da jikin jariri ne ga baki ɗaya. Shi anaconda kun san yana da mastaleta, zai riƙa gyara jikin yaro, zai riƙa a matsayin ba ma sai ku riƙa shafa mai wasu abubuwa da dai sauransu ba. Ana nan gurin ne sai na haɗa su, sai na ɗauko wannan tagargade nawa sai na zuba. Kamar yadda kuka gani, bayan na riga na daka shi na niƙa shi ya ɗan yi laushi iya bakin gwargwado, sannan kuma sai na ɗauko wannan garin tafarnuwa sai na zuba. Kar dai ku manta na ce muku na saka habbatu sauda, har ma man habbatu sauda mutum zai iya tsawa a ciki duka gabaki ɗaya. Daga nan gurin ne sai na tabbatar da na riga na motse su duka gabaki ɗaya, na tabbatar da na riga na haɗe jikinsu, sai na kawo ruwa wanda yake tsaftataccen ruwa sai na zuba a ciki. Bayan na riga na zuba ruwa na ke da wahala, sai na tabbatar da cewa na ci gaba ina motsa su ina danna shi da hannuna. Ba dole sai an saka a cikin turmi ba, amma inda an saka a cikin turmi lafiya ƙalau ne, amma a haka ɗin ma normal ne. Sai na ci gaba ina motsa su kamar yadda kuke gani, ina haɗe wannan sabulu ina ƙara danna shi, ina danna shi saboda akwai ai lemon ruwa a jiki. Kafin ka ce mi na ɗauki dogon lokaci ina haɗe su, ina haɗe shi, za ka ga ya riga ya canza duka gabaki ɗaya, sai ya haɗe jikinsa, sai ka riƙa laulaya shi kana dunƙule shi kamar haka. Kamar yadda kuka gani, ƙwaya biyu ne na yi, wanda aƙalla wannan da kuke gani zai iya yin shekara ɗaya ana wa jariri wanka da shi ko kuma ma ya fi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Ni Adrakna ina godiya, Allah ka raya mun ɗana. Absa sunna, Allah ka sa mu arziki ne, Allah ka mai albarka, alfarman nabiyar rahama sallallahu alaihi wasallam.